Da waɗanda za su shaurare ta, Allah ya arzuta mu da yi don Allah. ‘Yan uwa, duk ibadar da za ka yi, ka yi ta don Allah. Kada ka yi da manufa, kada ka yi don a ce ka yi, za ka yi asarar rayuwarka a banza. Aikin da Allah yake so shine aikin da aka yi shi babu shirka ko kaɗan a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar. Farkon surar sai Allah ya ce, Bismillahirrahmanirrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Bismillahirrahmanirrahim. Ita bismillah ana kaddara mata dukkan abun da aka yi bismillah domin sa. Mu a nan mukan kaddara da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara karatunmu. Tanzilul kitab, idan muka duba tanzilu ɗin ismun ne marfu'u. To a nan mubtada ne ko kuma kabaru mubtada? Malaman nahawu irin su Farra suka ce mubtada ne, kabaruhu tanzilul kitabi, sai dai zaka ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim shine kabarinsa, sai dai zaka ce ka'inun min Allahil azizil Hakim. Ka'inun shine kabaru din, abun nan mubtada, abun nan kabar din. Amma malamai waɗansu suka ce a'a, khabarun li mubtada'in mahzuf, khabar ne na wani mubtada da aka shafe shi, wanda kaddara shi ake yi, taqdiruhu haza tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Ko kuma idan aka lura da ƙarshen suratu Sad sai a kaddara shi da huwa, huwa tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Kenan khabar ne na mubtada mahzuf, taqdiruhu haza tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, ko kuma huwa tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Idan kuma kamar yadda suke sa'i suka halatta, akan iya karanta shi da nasba, tanzilal kitabi min Allahil azizil Hakim. To idan aka karanta shi da tanzilal kitabi sai ya zama maf'ulun bihi mansub. Idan ya zama maf'ulun bihi mansub, to yaya za a kaddara masa fi'ili da fa'ilinsa? Sai a kaddara masa ittabi'u tanzilal kitabi min Allahil azizil Hakim, ko iqra'u tanzilal kitabi min Allahil azizil Hakim. Kun fahimci wannan? To malamai dai sun yi abin da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Tanzilul kitabi, wannan abun saukarwa ne na littafi. Menene alkitabu? Summiya alquran alkitabu li'annahu maktub fi lawhil mahfuz, maktubun fi suhuf, maktubun fi alwahil lati naqra'uhu fiha. Saboda shi rubutacce ne a lauhul mahfuz, rubutacce ne a takardunmu, rubutacce ne a allunan da muke karanta shi da su. Shi yasa Allah ya kira shi kitab. Tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim.
Wannan littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Daga ina ne aka saukar da shi? Tanzilul kitabi, abun saukarwa ne na littafi. Min man? Min Allah, daga Allah. Ma sifatuhu? Al-aziz al-hakim. Sifar wannan Allah da aka karɓo ƙur'ani daga wajensa shine al-azizu, buwayayye, wanda aikinsa, ikonsa ya buwayi sama, ya buwayi ƙasa. Hakim, sannan ƙwararre, gwani, wanda in ya tsara, ya shirya, ya aje, ba mai masa gyara. Kenan Alƙur'ani ba maganar Jibrilu ba ne, ba maganar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, ba maganar malan da yake karanta shi ba ne, a'a, maganar Allah ne. Don shi tanzilun, abun saukarwa ne, min Allahi, daga wajen Allah. Al-aziz, mabuwayi, al-hakim, gwani. Allah shi a alhakimu, shi a al'azizu. Yakan ara wa mutane wannan suna sai su yi amfani da su gwargwadon irin abin da yake tafiya daidai da rayuwarsu. Akan kira mutum aziz, amma izzarsa ba za ta wuce daidai da halittarsa ba. Akan kira shi hakimi, amma ba zai wuce gwargwadon iya tsarinsa ba. Imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Kaga Allah ya kira wannan shugaba na wannan ƙasa ta Masar a lokacin al'azizu, ko? Don haka Allah yakan ara wa mutane, shine almaliku, yakan ara wa mutane sai a ba su sarauta, sai a ce masa maliku kaza, maliku baladi kaza, sarkin gari kaza. Amma waye ne sarki cikakke mai iko mai mulkar kowa? Shine Allah. Rana takan zo da zai karɓe mulkinsa, ya karɓe izzarsa, ya karɓe hikimarsa, ya karɓe hukuncinsa, ya karɓe kowane mukami, ya ce limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma. Babu, sai dai shi zai ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki ya koma na Allah shi kadai, makaɗaici wanda addarin jaye. Yanzu aro ake bamu, muna watayawa, ni ne sarkin guri kaza, ni ne shugaban guri kaza, ni ne ke mallake da guri kaza. Ƙarshe ko ina da mallaka da shugabanci da tsaro da komi zai koma gun Allah. Inna nahnu nurisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Mu ne za mu gaje duniyar ƙasar gaba ɗaya da abun da ke kanta. Ƙarshe kowa gunmu zai dawo a matsayinsa na bawa, ba kowan kowa ba. Allah Ubangiji ya taimake mu da komawa gun Allah da imani. Wallahi ‘yan uwa, mu tsaya mu kiwon imaninmu, mu kiyaye tauhidinmu. Wayannan abubuwa suna da tsada kuma suna da ‘yan fashi da yawa, ‘yan fashin da ake gani da waɗanda ba a ganinsu. Menene ya kamace mu illa iyaka mu tashi haikan mu kiyaye kayanmu, mu nemi sundukai masu ainihin marufi, masu makullai, mu kulle mu tsare, ta yanda ba za mu yadda a sace mana wannan imani, wannan tauhidi a raba mu da shi ba. Allah ya yi mana gamdakatar. Sai Allah ya ce inna
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
To kaga Allah ya ce inna mu ne. Kaga wannan nuni ana kiransa nuni na azama, nunin girma. Munan mu muka yi. Mulkin duniya ma idan mutum ya samu yakan mai da kansa mu, balle Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka yana cewa yanzu mu za mu ce muku ku yi kaza ba za ku yi ba. Mu ne nan fa muka yi muku kaza, muka yi muku kaza. To Allah yana amfani da wannan nuni ne ba don kasancewar shi da wasu ba, a shi shi kaɗai ne, don nuna izza da girma yake amfani da wannan nuni. Ya ce inna mu anzalna ilaikal kitaba, mu ne muka saukar maka da wannan littafi ya Muhammad.
Ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ya Mustafa, ya Khalili, wannan Allah ne ya saukar maka da wannan littafi. Me yasa Allah ya saukar da shi, ko kuma da wani sababi ya sauko? Bil haqq. Wannan ba ana kiranta ba'u sababiyya. Bi sababil haqqi. Saboda sababin me yasa aka kawo Ƙur'ani? Don a tabbatar da gaskiya. Ƙur'ani ya zo ne don gaskiya ta zauna a bayan ƙasa. Matuƙar kuma an riƙe shi, to gaskiya za ta yaɗu kuma duniya za ta zauna lafiya. Matuƙar kuma an ƙi Ƙur'ani, to za a rasa gaskiya kuma ba za a samu zaman lafiya ba. Don an saukar da shi ne bi sababil haqqi, shi ne ma'ana bil haqqi, ai bis sidqi, da gaskiya. Ƙur'ani bai sauko don ɓarna ba, bai sauko don zalunci ba, bai sauko don ya ci mutuncin wani ko ya koya wa mutane rena wasu ko cin mutuncin wasu ko danne haƙƙin wasu ko danne dukiyar waɗansu ko zaluntar waɗansu. Wannan ba aikin Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani Allah ya kawo shi ne bi sababil haqqi, saboda sababin gaskiya ta zauna a bayan ƙasa. Duniya ta zauna tare da gaskiya, kowa ya tsare haƙƙinsa, ya zama mai gaskiya. Wannan shine maƙasudin turo mana Alƙur'ani. Jibrilu ya zo da shi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukansu kuma amintattu ne. Kowa aminullahi ne, amintaccen Allah ne. Jibrilu amintacce ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amintacce ne, dukkansu ba su ha'inci Allah ba. Sun isar da saƙo kamar yadda Allah yake buƙata a isar, sun tabbatar da gaskiya kamar yadda Allah yake so a tabbatar da ita, sun kuma yaɗa ta a duniya kuma ta yaɗu ko ina, ga ta nan an santa. To yaya idan aka riƙe ta, sai a samu zaman lafiya, sai a samu zaman kwanciyar hankali, sai a samu nutsuwa, sai ka samu baka shakkar wani zai cuce ka, baka shakkar wani zai ha'ince ka, baka shakkar wani zai maka ƙarya, baka shakka shi ma baya shakka za ka yi masa ƙarya. Saboda me? Saboda Alƙur'ani ne a gabanmu, ‘yan uwa. To kaga kenan idan har Alƙur'ani za mu ƙyale shi mu ce wannan abu ne da aka saukar wa sahabbai, abu ne da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba namu ba ne, ya wuce, zamaninsa ya wuce, to ana nufin yanzu ba zamanin gaskiya ba ne kenan, gaskiya ta wuce. Don shi Allah ya ce mun saukar da shi ne zuwa gare ka bil haƙƙi, da gaskiya. Bayan gaskiya, wanda duk yake riƙe da Alƙur'ani ga umarni, kamar yadda aka baiwa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan umarni da farko. Allah ya ce fa abudillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu addina. Addina shine maf'ulun bihi, fa'ilinsa shine takadirinsa ake yi, shine huwa a anta. Fa'budillaha anta mukhlisan lahu dina. Fa'ili shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko shi mai karanta Alƙur'ani, ko shi mai shauraron Alƙur'ani, ko wanda ake kwaɗayin ya karanta Alƙur'ani, ko kuma kowane musulmi mumini, ana ba shi umarni fa'abudillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu addina, ai mukhlisan lahu addina, kana mai tsarkake addininka don Allah, kada ka yi riya. Duk addinin da aka yi shi da riya ko sum'a a ciki, to ba ruwan Allah da shi. Allah ya ce fa'abudillaha mukhlisan lahu dina. Kenan ashe in za ka yi addini, kada ka yi don wani, kada ka bari don wani, kada ka kuskura Ka yi don Allah da wani, ka yi don Allah kadai. Kada kuma ka yi don wani kadai, kada ka yi don wani da Allah. Ka yi don Allah kadai shi kadai. Ka yi don Allah kadai shi kadai. Kada ka haɗa shi da kowa. Allah baya son shirka a cikin ibada. Sannan kuma duk mutumin da yake son ya gamu da Allah salum alum ranar tashin alkiyama, to a samu ibadarsa babu shirka. Allah ya ce, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wala yushrik, kada ya kuskure ya shirka, bi ibadati rabbih, da ibadar ubangijinsa. Kana yin ibada ta Ubangiji kuma kana yi don wani ya gani, kana yi don kada a ce, kana yi don Allah kuma da wani ko da wasu ko don wani abu ko don neman wani abu ko don samun wani matsayi. Wannan duka shirka ne a ibada. Ibada ana yin ta don Allah kaɗai tilo. Fa'abudillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addininka domin sa, kada ka yi don wani. Ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص.
Mm.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Mm.
إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Mm. Kun ga wannan aya.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Wannan aya, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din, tana da nazair, tana da shawahi, tana da takwarorinta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan alqur'ani abun saukarwa ne daga wajen Allah ubangijin talikai. Kaga tsarin alqur'ani, kada ka ji mutum ya fara a ce wane ya ce, Allah ya ce. Ba maganar wane a ciki. Hatta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya bashi wahayi kala biyu, ya yaba masa, ya jinjina masa, ya ba mu garantin cewa hadisansa ma maganar Allah ce. Domin me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Baya magana son zuciya, komi wahayi ake yi masa. To kaga a nan duk abin da kaji ana karantawa a Alƙur'ani, to lalle sauƙaƙƙe ne daga Alƙur'ani, sauƙaƙƙe ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, shine Rabbil alamina, Ubangijin talikai. Idan aka ce talikai, duk wanda ba Allah ba taliki ne. Duk girmansa, duk matsayinsa, duk mukaminsa, sunansa taliki. Waye ubangijinsa? Shine Allah. Kamar yadda Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zo yana ce masa, waye Ubangijinka? Ya rinka lissafa masa, ya lissafa, ya lissafa, ya ce har kai. Kaga babu wani wanda yake baya kenan, kowa bawan Allah ne. Sannan tanzilun, sauƙaƙƙe ne, saukar abun saukarwa ne nawa? Rabbil alamina. Nazala bihi ruhul amin. Wa ya zo da shi? Ruhul amin, mala'ika Jibrilu, wanda a amintacce, wanda ba zai yi ha'inci ba. Ballantana ka yi tsammanin ya ɓoye wani abu ko ya ƙara wani abu. Allahn da ya san gaibu, ya san sirrin ɓoyayyen abu, shi ya kira shi ruhul amin.
Ruhi amintacce. Kaga wanda Allah ya kira shi amintacce ba zai zama maha'inci ba. Ba zai zama maha'inci ba. Ala kalbika, ya saukar da wannan alkur'ani ala kalbika, a bisa zuciyarka kaiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa. Lokacin da da farko mala'ika Jibrilu idan ya zo yana karanta alkur'ani, in ya ce Bismillahir rahmanir rahim, shi ma sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai, kar ka wahalar da kanka, ka shaurara kawai ka yi shiru, mu za mu sa maka karatu. Sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba sai ka bi ba, sannan kuma ba za ka manta ba har abada. Kamar yadda waɗannan abubuwa idan suka ɗauka shiru suke yi, yanzu gashi muna yi sun yi shiru ko? To yanzu in muka tashi sai sun fi mu riƙewa. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka ƙwaƙwalwar manzon Allah har ta fi wa'annan, don su suna ispiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sanuqri'uka, da sannu za mu karantar da kai, fala tansa, ba za ka manta ba. Don haka ala qalbika litakuna minal munzirina, mun saukar maka da alkur'ani ya zauna a cikin zuciyarka, ka san shi, ka gane shi cikinsa da wajensa. Don me? Litakuna minal munzirina, don ka zama cikin masu gargaɗi. Don mun yi manzanni masu gargaɗi da yawa sun wuce, tun daga Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, har ya iso kanka. To don haka mun baka alkur'ani ne litakuna minal munzirina, don ka zama cikin tawagar masu gargaɗi. Duk wanda Allah ya bashi alkur'ani, an bashi ne don yayi gargaɗi da shi. Ba a baka alkur'ani don ka zauna kawai ka ci duniya da ƙur'ani ba, ka ainihin naɗa rawani ka ci duniya da alkur'ani. O'o, alkur'ani an baka shi ne don ka yi gargaɗi da shi. Ashe kaga alkur'ani nauyi ne akan duk bawan da Allah ya bashi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificinku shine wanda Allah ya sanar da shi alkur'ani kuma ya ci gaba da sanar da bayin Allah. To shi yafi kowa alkhairi. Sannan alkur'ani nan mun saukar da shi ne da yaren Larabci, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci wanda shine yafi bayyana bayani. Babu yaren da yafi fito da abu fili, yafi saurin fahimtuwa kamar Larabci. Inda akwai yaren da yafi Larabci, da da shi za a saukar da alkur'ani. To amma tun da babu, shi yasa Allah ya zaɓe shi a matsayin yaren da zai yi magana da shi, ya aiko da littafinsa da shi, bilisanin arabiyyin mubinin, da harshen Larabci wanda yake bayyana abu dalla-dalla. Allah ya mana gamdakatar. Shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tanzilul kitabi minallahi al-azizil hakim. Kaga wannan duka nazair ne, shawahid ne. Ala, Allah ce ku ji da kyau. Wannan harafi na tambihi ne. Idan sarki na duniya yana so ya sanar da abu a da lokacin babu na'urori, akan tura wani cikin dogarai masu ake ce musu sanƙira. Shi za ka ji ya zo kowane layi, in ya zo rukunin da mahaɗa take sai ya tsaya ce, "Kuwa jama'a," sai mutane hankalinsu ya yo kansa. To in hankalinsu ya juyo gunsa sai ce, "Sarki ya gaishe ku, ya ƙara gaishe ku, ya ce gobe da sassafe kowa ana son ganinsa a fada." Kaga wannan harafin ye ɗin to na tambihi, don hankalinku ya dawo. Da daga zuwa kawai ya ce gobe da safe kowa ya je gidan sarki, kafin ka ankara har ya faɗi. Amma sai da ya ce ye kuwa jama'a, kaga za ka shaurara ka ji me za a faɗa kuma yau. To wannan harafi na ala shine aikin Allah kenan. Ala, ku shaurara ku ji me za mu ji, ga sako. Lillahi dinul khalis.
Da aka yi shi don Allah da ikhlasi shine na Allah. Wanda ba da ikhlasi ba ba na Allah ba ne. Duk ibadar da aka yi ta khalisatan lillah, aka yi ta don Allah kawai, ba a haɗa Allah da kowa ba a cikin yin wannan ibada, to ita ce ta Allah. Kaga sai da Allah ya jawo hankalinmu sannan ya gaya mana lillahi, na Allah ne, dinul khalis, addini wanda yake cike da ikhlasi, tsarkakakken addini wanda babu shirka a cikinsa. Shirka bala'i ne, shirka musiba ne, shirka kuma tana nan tana da yawa, nau'inta kala-kala. Shirka tana nan a ɓoye in ba kana zuwa makaranta ba, ba malami ba ne kai, ba ɗalibi ba ne kai, wallahi zai yi wahala a ce ka rayu tare da tauhidi. Zai yi wahala a ce ka ƙetare shirka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shirka ta ɓoyu fiye da baƙar tururuwa da take yawo cikin duhun dare akan baƙin dutse. Yanzu wannan tururuwa a cikin duhun dare kan baƙin dutse, ya za a yi ka ganta? Baƙa ce akan baƙin dutse cikin duhun dare, baƙi ƙirin. Yanzu wannan tururuwa za ta ganu? To za ka ji motsinta akan dutse har ka ce ta nan wajen akwai tururuwa? Kaga ba za ka ji motsinta ba, ba za ka ganta ba. Sai an yi me? Sai an haska. To menene zai haska maka ka gane ta? Ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwaye suke karantar da waɗannan? Malamai da ɗalibai. To in baka kusantar su, baka matsarsu, sai ka mutu mushriki baka sani ba. Kamar yadda idan baka sani ba za ka taka wannan bakar tururuwar, baka sani ba in baka tafiya tare da mai haska toci. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya tsare mu. Wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suke riƙe koma bayan Allah a matsayin waliyai, auliya, masoya, waɗanda suke jibinta su, suke jibinta al'amarinsu gare su, suke maida su su ne majibintansu, waliyansu, min dunillahi, koma bayan Allah. Maimakon su riƙe Allah, sai suke riƙe wasu koma bayan Allah, wanda waɗannan su ma suna da buƙata gun Allah, su ma ba Allah ba ne. To irinsu idan ka zo ka tambaye su, me yasa kuke kiran wani Allah? Kuna bautawa wani Allah? Yaquluna, sai ka ji suna cewa mana abuduhum, ba bautarsu muke ba, mun sani su bayin Allah ne, muna neman albarkarsu ne, muna tawassuli da su ne, muna ainihin neman iso ne a wajensu domin su karɓi aikin mu su kai wa Allah. Mu ba za mu iya zuwa gun Allah ba. Wannan suna nema su mai da Allah kamar sarkin duniya. Sarkin duniya ne wani ba zai iya zuwa gunshi ba, sai dai wani ya yi masa iso. Amma Allah ya buɗe ƙofa, kowa zai iya zuwa gunsa. Domin sahabbai sun tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rabbuna ba'idun fanunajihi am qaribun fanunadihi am qaribun fanunajihi. Rabbuna, Ubangijinmu, qaribun, kusa yake, fanunajihi, mu gana da shi, am ba'idun, ko nesa yake, fanunadihi, sai mu riƙa kwallamar kira da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah Ubangiji kusa yake, huwa aqrabu ila ahadikum min shiraqi na'li, yana kusa da kowane ɗayan ku fiye da igiyar takalminsa. Wata rana ana tafiya, sahabbai suna ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya ce kai irba'u aswatakum, ku sassauta muryoyinku, innakum la tad'una asamman wala ghaiban. Ba fa kurma kuke kira ba, Ba kuma wani wanda baya kusa da ku kuke kira ba. Kuna kiran wa? Sami'an basira. Kuna kiran mai jinku, mai ganinku. Don haka su sai su ce ai ba bauta musu muke ba, muna ainihin rabawa ne don su yi mana iso zuwa ga Allah. Ma na abuduhum, ba mu kira su ba, ba mu bauta musu ba, illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantaswa. Ku ji fa, yanzu wanda Allah ya ce ya buɗe ƙofa duk bayinsa su zo kai tsaye su kira shi, ba sai sun kira wani ba. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Lokacin da suka je qaribun fanunajihi am ba'idun fanunadihi, sai Allah ya ce fa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ni ina kusa ko ina nesa, ka ce musu fa inni qaribun, ina kusa da su. Ujibu da'awatad da'i, duk mai kira na, mai roƙona, mai addu'a, ina amsa addu'arsa ko raɗa yayi. Ujibu da'awatad da'i iza da'ani, sharaɗi kawai falyastajibu li, su amsa mini, su yi addu'ar da ikilasi, su yi ibada da ikilasi, su bauta wa Allah shi, su bauta mini ni kaɗai, kada su haɗa ni da kowa, kada su haɗa ni da komi, su yi imani da ni ni ɗaya. To a haka ne sai Allah ya shiryar da su. To kaga ashe sarkin duniya shi yake buƙatar sai an gaya masa, wane fa yana da matsala, wane ya zo